Rahmanir Rahim. Komai nisan dare, babi na 5. Da yardar Ubangiji zan yi ƙoƙarin da kuke hange na da shi, na bar ku lafiya. Yana fita ya ce da Paris da ke jiran sa waje, ka aika da sako ga duk kwamandojin Halman, gobe da alfajir za mu fara shirye-shirye. Daga yanayin fuskar sa Paris ya san amsar, to ita kaɗai ya dace ya faɗa. A daren Huzar ya ziyarci gidan magatakarda, ya sake karanta wasiƙar shugaban Dizwar da tunanin ko zai samu wani ƙarin bayani, amma ina, abin da Galadima ya sanar a fara hakan ne kaɗai a cikin wasiƙar. Har ya koma ɓangaren sa, tunanin yadda zai nemo wanda ya haddasa wannan ta'asar yake yi a zuciyarsa. Ya rasa wane ne ke ƙoƙarin juyo da tashin hankalin shekaru 5 da suka shafe a baya akan wata banzar buƙatarsa. Shekarun da suka yi cikin tashin hankali da tun kafur ƙasar Farbas babu sanda aka yi farin ciki irin lokacin, domin babu kwanciyar hankali da har za a iya yin noma. Shekarun da ba a taɓa asarar rayuka irinsa ba, sannan kamar a wancan lokacin da yaƙin ya fara tsakanin ƙasar Rizwar da garin Axim kawai, sai da ya game gaba ɗaya garuruwan Farbes guda 19. A yanzu ma ya tabbata in har aka fara wannan yaƙin, to tabbas sai ya game gaba ɗaya Farbes ya koma kamar na da, wato tsakanin ƙasa da ƙasa, wanda ba ƙaramin asara da rashi za a yi ba kafin sulhu ya samu. Bai san cewar a zaune ya kwana ba sai lokacin da hasken alfijir ya fara ketowa ta cikin fararen labulayen da ke ɗakin. Lokacin da ya shirya ya fito, rana ta haske harabar ɓangaren nasa, amma duk da haka shuke-shuke da kuma bishiyoyin da ke wajen suna ba da wata sassanyar iska da ta hana zafi sauka. Ya tsaya daga barandarsa yana kallon tarin bayan da ke da hada-hada, kowanne cike da nishaɗi wanda babu fargaba a cikinsu. Har cikin zuciyarsa baya son a yi yaƙin nan, ba don baya tunanin za su yi nasara ba, sai don koda za su yi ne dole a zubar da jinin rayukan mutane, wanda baya son hakan. Akwai mutane da yawa a rayuwarsa da baya son rasa su. Rayyana wani ɓangare na zuciyarsa ya yi saurin tuno masa. Tun dawowarsa abubuwa da yawa suka danna tunanin ya neme ta, wanda a yanzu kusan satinsa guda da dawowa kenan. Ya tabbata da a ce tana da yancin zuwa ganin sa tun a daren da ya sauka za ta ziyarce shi. Ya ɗan yi ƙaramin tsaki a hankali, ko kaɗan zuciyarsa ba da kyauta ba da ta yi wannan gagarumar mantuwar. Kowa ya hallara a farin gida, ranka ya daɗe, zuwanka kawai muke jira, ita muryar Faris daga bayansa. Duk da ya ji abin da ya ce, amma bai juyo ba, kuma bai ce komai ba. Idanuwan na kan tarin hadiman da ke ta harkokinsa a wajen. Duk wanda suka haɗa ido da shi a cikin su sai ya sunkuyar da kansa kaɗan alamun gaisuwa. Kar ka damu Yarima, jarumai irin ku ba a irin wannan lokacin suke mutuwa ba. Wani ƙaramin murmushi na gefe yayi jin kalmar mutuwa da Faris ya faɗa. Mutuwa ba abin tsoro ba ce Faris ta har za ta sa ni tunani. Abin tsoro shine duk wani abu da ba akan kowa yake faruwa ba kuma ba kowa ke ganin sa ba. A wajena babban abin tsoro shine ranar da a cikin hukunci na zan yi babban kuskuren da zai jawo sanadin rasa rayukan mutane da kariyarsu ke karkashi na. Abin tsoro a wajena shine duk lokacin da yaƙi ya taso kuma jagoranci ya zama a hannuna, lokacin da duk wasu maganganu da umarni na suka zama su za a saurara don samun mafita. Irin wannan lokacin shi nake tsoro Faris. Sai dai wani abu da ke kwantar min da hankali a irin wannan lokacin shine idan na tuno kuma jajircewa ta za ta iya zama silar kuɓutar rayuka da yawa. Idan na tuno zan iya cika burin da na tashi da shi a rayuwata na son kare al'umma. Sannan idan na kalli tarin jarumar da ke bayana waɗanda suka fito don sadaukar da rayuwarsu su kare al'ummarsu, suka ɗora nauyin rayukansu ƙasa da na jama'arsu, sai in ga kuma babu abin da ya kai zama ɗaya daga cikinsu daɗi. Faris bai ce komai ba, ya shiru yana saurare. Shi kansa ya san tabbas jagoranci abu ne mai haɗari, musamman a lokuta irin haka. Zan biya gaishe da Ummu, daga nan sai mu wuce. Ya ji Huzar ya faɗa kafin ya fara tafiya gaba. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, sannan shi ma ya bi bayansa zuciyarsa cike da fatan a samu daidaituwar abubuwa. Bayan sun fito daga wajen mahaifiyarsa ne Huzar ya ce da jakadiya ƙarama, ki je cikin gidan Wazira a kira min Rayyana, zan je farin gida ne ta same ni a can. Jakadiya ƙarama ta ɗago idanuwanta tana kallon sa lokacin da ya yi gaba shi da Faris. Farin gida waje ne da ake tattauna duk wasu dabaru da kuma asiran da ke cikin harkar yaƙi. Don haka ko a masu mukaman garin ba kowa ake barin shiga ba, balle wata baiwa mace. A lokaci na ƙarshe da muka yi irin wannan ganawar mun bar kowannen ku da wani adadi na jarumai da kuma makaman yaƙi. Saboda haka kafin mu fara komai ya kamata kowa ya yi bayani mu ji mai ɓangaren sa yake ciki. Huzar ya faɗa hannunsa riƙe da wata doguwar takardar fata a hannunsa. Yana zaune daga ɗaya daga cikin kujerun asirin da suka zagaye wani ƙaton tebur. A sauran kujerun kwamandojin yaƙin Halman ne guda 14, bayan Faris da ke zaune a gefen Huzail. Bright ya kira sunan farko da ke kan takardar. Ranka ya daɗe, wani murɗaɗɗen jarumi ya faɗa da ƙarfi.
A shekara ɗaya da ta wuce mun barka da jarumai 125 a ƙarƙashin ka, akwai wani abu da ya faru bayan hakan? Akwai, ranka ya daɗe, jarumai 11 daga ciki sun mutu, saura guda 114. Bayan haka babu wata matsalar. Huzal ya gyaɗa kansa sannan ya ci gaba da Daga Pan. Ranka ya daɗe, jarumai 100 ne a ƙarƙashin ka, me ya faru a shekara ɗaya? Duka suna nan, ranka ya daɗe, sai dai da yawa daga cikinsu sun yi rauni saboda yawan shekaru. Adadinsu zai kai nawa? Ya tambaya hannunsa dunƙule akan bakinsa. Ina nufin idan ka ware waɗanda kake tunanin sun yi rauni, guda nawa ne za su iya taimako a yanzu? Ina tunanin ba su fi guda 60 ba. Kazim, jarumai 120 ke ƙarƙashin ka, wani bayani ne a wajenka? Jarumai suna nan kamar yadda aka bani jagorancin su, ranka ya daɗe, sai da yawancin makaman da ke hannunsu sun tsufa. Ba mu da matsalar makamai. Idan ba ku manta ba, a lokacin yaƙin Dizuwar mun ba da saƙon makamai guda 3,000 daga ƙasar Behzat, waɗanda ba su zo ba sai bayan an samu sulhu, saboda haka za a fito da su nan da kwana 2. Latif, haka ya dinga kiran dukkan kwamandojin yana tambayar su game da jaruman da ke ƙarƙashin su. Har zuwa ƙarshe inda aka ƙirga gaba ɗaya jaruman da ba za su iya fita yaƙi guda 1,340 ne. Kamar yadda aka saba, na san shugaban Nur Jahan zai aiko mana da jarumai 500. Don haka kowa ya saka ran samun ƙari a cikin rundunarsa. Yanzu abin da ya rage yadda za a yi tsarin komai ne. Ba zai yiwu mu yi amfani da tsarin da muka yi a da ba. Don wancan na ƙasa ne, a yanzu yawan mu ba zai kai hakan ba. Gaskiya ne, ranka ya daɗe. Ni ana tunanin a lokacin da mutanen Dizuwar ɗin za su iso bakin ganuwa, a saka runduna biyu da za su zagaye garin nan gaba ɗaya kafin a san me ke tafe da su. Hakan zai sa ba za su iya shigowa cikin garin kai tsaye ba. Cewar wani daga cikin kwamandojin mai suna Wildan. Wannan shawara ce mai kyau, Galib da Jarir, ku je jagorancin 'yan kwari da baka, saboda haka za mu raba rundunar ku ne gida biyu. Akwai wani sabon abin harbin kibiya da yake iya harba kibiyoyi sama da 100 a lokaci guda. Mun yi magana da Faris, gobe zai je ya taho da wasu mutane daga Agasin waɗanda suka taɓa yin yaƙi a ƙasashen waje. Sun san yadda ake amfani da shi, saboda haka za su zo su nuna muku. Sannan kuma sallama dai, ranka ya daɗe, muryar ɗaya daga cikin dogarawan da ke tsare da ƙofar wajen ta katse shi. Dukkaninsu sai da suka juya suka kalli ƙofar cike da mamakin irin uzurin da zai sa dogarin ya katse su. Don a ka'ida babu abin da ke tsaye da irin wannan taron. Shi kansa Huzail sai da ya ɗan yi gajeren tunani kafin ya miƙe bayan ya tsaye da Faris da ke ƙoƙarin tashi. Ranka ya daɗe, barka da fitowa, dogarin ya faɗa yana sunkuyar da kansa. Me ya faru? Jakadiya ƙarama ce ta ce ka ba da umarnin ta same ka a nan. Ita da waye? Ita kaɗai ce, ranka ya daɗe. Ƙaraso da ita, ya faɗa yana tafiya wajen wata ƙaramar kujera da ke gefen wajen. Barka dai, ranka ya daɗe. Na je gidan waziri kiran Rayyana kamar yadda ka umarta, jakadiya ƙarama ta faɗa. Lokacin da ta ƙaraso ta durƙusa a gaban Yarima. Sai dai ban same ta ba, kuma da na tambaya wasu sun ce min ta yi tafiya, wasu kuma sun ce ba san inda take ba. Amma na samu labari daga wata baiwar cewar Mabisa ce kawai za ta iya sanin ainihin inda. Meye Mabisa? Ya katse ta. Baiwa ce, ranka ya daɗe, tana ɗaya daga cikin manyan bayan gidan waziri, amma a yanzu haka tana tsare a kurkuku. Ya dan yi shiru kamar mai tunani, sannan ya daga kansa ya kira dogaran da ke can bakin ƙofar shiga wajen. A aika kurkuku a fito da wata baiwa. Kamin afuwa na katse ka, ranka ya daɗe, amma ba a kurkukun masarautar take ba, a ƙaramar kurkukun da ke ɓangaren Gimbiya Ruwaila ne. Ta faɗa kanta a ƙasa. Amma duk da haka tana jin nauyin idanun Huzal da suke kallon ta. Ranki ya daɗe, Yarima ne ya zo ganin ki. Hadra ta faɗa da rawar baki tun kafin ta karasa cikin turakar. A lokaci ɗaya Ruwaila da ke kwance akan gado ta miƙe zaune. Da gaske yake, Halrat? Ta faɗa tana ƙoƙarin saukowa. Na yi rantsuwa ba zan miki wasa a irin wannan lamarin nan ba. Yarima Huzur yana tsaye a barandar turaka ta farko yana jiran ki. Tun kafin ta ƙarasa Ruwaila ta nufi bakin ƙofa da sauri. Sai dai tana kaiwa tsakiyar ɗakin ta dawo da sauri ta tsaya gaban Halrat ta ce, zan iya fita a hakan? Za ki iya, ranke da yanayinki da shigarki masu kyau ne. Kin tabbata? Ta sake fata tana kallon doguwar jar rigar da ke jikinta. A yanayin Yarima bana iya tunanin zan iya jiran shiryawar ki, ranke daɗe. Ko baki yi kwalliya ba, a kullum ke tauraruwa ce. Wani irin murmushi ta ɗago ta yi mata wanda rabon da Hadar ta ga irin shi har ta manta. Sannan ta juya da sauri ta fice daga ɗakin. Lokacin da ta isa ƙofar turaka ta bi bayansa ta fara hangowa, ya juya yana magana da wata baiwa da ke durƙushe a gabansa. Ga tarin shimfiɗin da aka yi gaggawar haɗawa, bai ko kalle su ba balle ya yi tunanin zama. Ba tare da tunanin komai ba ta karasa cikin barandar, farin ciki fal a fuskarta. Sallamar sa ce ta sa shi juyowa daga wajen baiwar ya kalli fuskarta da ke ɗauke da tsantsar farin ciki. Ji take yi kamar ta yi tsalle ta yi ihu. Kowa ya san irin murnar da take ciki na ganin Yarima a ɓangaren ta. Ta kifta idanu a hankali tana kallon sa. Gani tai kamar ya ƙara kyau akan lokacin da ta je yi masa sannu da zuwa. Ganin yadda take kallon sa yasa ya gyara murya a hankali ya ce, kina lafiya?
Ta sauke gashin idanuwanta ƙasa cike da jin daɗin tambayar. Yadda ya faɗi kalaman da kuma aman muryarsa ya yi mata daɗi, da har ta hango daren baccinta na yau cike da farin ciki. Ina lafiya cike da kewarka Huzaiyan. Ubangiji kaɗai ya san irin farin cikin da nake cike da wannan ziyarar taka. Ta so a ce bakinta zai iya faɗar abin da ke zuciyarta, amma sanin bai bata fuskar hakan bai sa ta sassauta murya ta ce, "Ina lafiya Yarima, barkanka da isowa." Barka ka dai, ya faɗa a taƙaice kafin ya zarce ga abin da ya kawo shi. Ina neman wata baiwa ne akan wani bincike da nake yi, sai na samu labarin cewa tana tsare a kurkukunki. Gaban da ya fada akan dalilin da bata san shi ba, ta san cewa harkar binciken Yarima zai iya kaiwa kan komai a masarautar, amma mamakin ta shine dama ba wajen ta ya zo ba, akan wani abu ne da aiki da ɗaya zai iya magance masa, wanda bincike ma ya fara daga dawowarsa. Haka ne, akwai bayi masu laifuka da yawa tsare a wajena, sai dai ban san wanda Yarima yake nema ba. Shiru yana ƙoƙarin tuna sunan da jakadiya ta yi ta tuna masa akan hanyar zuwansa, wani sunan kamar Mabisa. Sai yanzu ta san waccan faduwar gaban nata ba mai dalili ba ne. Ya aka yi Yarima ya san Mabisa? Wani irin bincike yake da ya shafe ta? Fito da Mabisa daga kurkukun nan a yanzu ai kamar yana nufin ƙarshen jin daɗin rayuwarta ne. Mabisa kuma? Ban taɓa sanin cewar ka san ta ba Yarima, da har za ka yi binciken da ya shafe ta, ta faɗa muryarta a hankali. Haka ne, komai dama akwai farkon sa. Yau kin san cewar na san ta kuma har ina binciken da ya shafe ta. Saboda haka akwai abin da zan yi yanzu, ya faɗa yana kallon yanayin rana. Ki aika da ita ɓangare na, zan same ta a can. Na barki lafiya. Yana faɗin haka ya juya ya hanyar fita, dogari ɗayan da ya rako shi na bin sa baya. Ruwaida bata san lokacin da ta zube akan kilishin da ke wajen ba. Hannayenta suka shiga rawa duk da rashin jin daɗin tafiyarsa da ta yi. Damuwar neman Mabisa da ya danna wannan. Tabbas wani abu ya faru a zaman fadar jiya, in ba haka ba babu abin da zai kawo shi neman baiwar da bai taɓa sanin da zamanta ba, kuma ba tare da ya tambayi Rayyana ba. Da a ce za ta iya kashe Mabisa a yanzu ba tare da kowa ya sani ba, da babu abin da zai hana ta hakan. Ranki ya daɗe, ta ji muryar Halrat daga bayanta. Ba ni labarin abin da ya faru a zaman fadar jiya, ta faɗa ba tare da ta juyo ba. Bayan bayyana kwakwarar shaida daga wajen Gimbiya Ruwaila, ya tabbata cewar ƙasar Dazuwar ita ke da gaskiya a kanmu. Saboda haka, za mu yi yaƙi ne na kare kai ba na 'yanci ba. Muryar Huzal ta kara da 'yar ƙaramar rumfar da suke ciki, inda mai martaba da wasu daga cikin manyan mukarraban fada suka buƙaci sanin inda shirye-shiryen da ƙungiyar kula da yaƙin ke gudanarwa. Bayan su kwamandojin Halman guda 14 ne durƙushe gaba ɗayan bayan Huzail, wanda ya durƙusa gwiwoyinsa daga gaban kujerar mai martaba, sai kuma Yarima Hafid da ke zaune a gefen sarki. Duk wanda ke wajen amintacce ne a garin Halman, domin tsoron fitar wani sirri na tsarin su. A yanzu haka muna da adadin manyan jarumai na mutum 1,350, sannan ƙananan mayaka kuma akwai tsayayyiyar runduna ta mutum 10,200, wanda dukkaninsu ke ƙarƙashin kwamandojinmu 14. Daga yammacin yau za mu saka runduna guda biyu su zagaye ganuwar garin nan gaba ɗaya, domin kamar yadda mutanen ƙasar Dizuwar suka saba, za su iya yi mana shigowar bazata, su shigo cikin gari su bi ta kan al'umma da ba su da laifin komai, sannan su ƙona gine-gine kafin faruwar yaƙin. Daga wata majiya wadda duk da ba mu tabbatar da ingancin ta ba, an faɗa mana cewar suna da kimanin runduna ta mayaka 31,000. Amma a wajenmu yawan mayaka ba shine kaɗai nasarar yaƙi ba. Tsari da kuma dabarun yaƙi a filin daga shine babban jigon da ke nuna nasara a ko'ina. Saboda haka, mu yi tsare-tsare da kuma wasu dabaru da muke fatan su kai mu ga ci, domin dole ne mu kare masarautar mu. Ƙasar Dizuwar ta yi kaɗan ta zama tarwatsewar gari mai ɗimbin tarihi da albarka irin Halman. Wani irin dabaru kenan? Galadima ya tambaya. Wazara ya ɗan yi gyaran murya kafin ya ce, mun yanke shawara za mu yi amfani da irin dabarun ƙasar Romawa. Maganarsa ta sa dukkanin makarraban fadar suka ɗago suka kalle shi, wasu ma bakin su buɗe saboda mamaki. Shi kansa mai martaba da rabin fuskar sa ke rufe cikin rawani sai da ya tsaye da kallonsa akan ɗan nasa. Ya za a yi mu yi amfani da wani tarihi da ke cikin bayanan littafi? Wace ƙasa ce ka taɓa jin sun yi amfani da tsarin Roma balle har a yi maganar gari guda ɗaya tal? Ta yaya za mu yi abin da ba a taɓa gwadawa ba? Ɗaya daga cikin muƙarraban fadar ya faɗa hannayensa a ware. Gaskiya kam, na kusa da shi ya amsa. Wannan yaƙi ne na gaske wanda in muka yi sake zai iya shafar wasu garuruwan, ba wai filin koyo ba da za mu fara gwada sababbin abubuwa. Yarima Hafiz ya faɗa yana nuni da hannunsa.
Haka ne, yaƙi na gaske za mu yi, yaƙi ne wanda abokan gabar mu sun ninka mu a yawa. Saboda haka, dole mu yi amfani da dabaru masu hikima waɗanda za mu shammace su har mu samu lagon yawan su. Tsarin Roma tsari ne da babu wanda ya taɓa amfani da shi bayan su. Kenan mutanen ƙasar Dizuwar ba za su taɓa tunaninsa ba, balle har su yi tunanin mu ma gari guda ɗaya sar za mu yi amfani da shi. Wuzar ya bashi amsa yana kallon idanuwansa. Hakan ya sa fadar ta ruɗe da 'yan maganganu, wasu na ganin hakan yayi, yayin da wasu har a lokacin suke shakkar al'amarin. Na amince da hakan, muryar mai martaba ta kasa surutun kowa, har a lokacin idanuwansa na kallon Huzai. Hakan ya sa wajen ya koma tsit. Huzai ya gida kansa alaman godiya, sannan ya ci gaba da bayani. Ba duka tsarin za mu yi amfani da shi ba. Mun ɗauki wasu ɓangarori ne kawai da za su dace da irin tsarinmu. Za mu saka mayaka 4,000 masu riƙe da mashi da kuma katuwar garkuwar ƙarfe wadda za su ɓuya a bayanta, su tsaya daga farkon kowace runduna, ta yadda kafin mutanen Dizuwar su iya fasowa cikinmu za mu iya soke da yawansu da waɗannan mashin. Akwai abubuwan harba kibiya guda huɗu da suke iya harba kibiyoyi sama da 100 a lokaci guda. Za mu saka su daga baya ta yadda lokacin da suka matso suna ƙoƙarin shigowa za mu dinga harba kibiyoyin suna samun su. Sannan akwai mutane kuma a ƙasa guda 300 da za su dinga harba wasu kibiyoyin masu ci da wuta. A yadda nasu tsarin su yake, shugabansu yana tsayawa ne daga baya ya turo rabar rundunarsa gaba. Za mu saka jarumai 500 da ke ƙarƙashin runduna bakwai daga bayan mayaƙan masu mashi, sannan kuma ƙananan mayaka guda 3,000 daga bayansu. Sauran runduna bakwai da kuma ragowar mayaka 3,000 za su fita tun a gobe, su rabe a bayan dutsen Nil wanda ke arewa da filin da za su sauka. A lokacin da shugabansu ya tura rabin rundunarsa gaba, rabi kuma na tsaye suna jira. Wannan rundunar za su fito su afka musu. Sannan akwai jarumai 500 daga shugaban Nur Jahan waɗanda za su iso a gobe. Su kuma waɗannan su za su zagaye tawagar mai martaba wadda za ta tsaya daga daidai ƙofar gari. In har yaƙi ya kai washe gari, tsarin komai zai zauna a yadda yake, amma kowanne adadi zai ƙaru domin jaruman da za su je bayan dutsen Nil za su dawo cikinmu. Wannan shine tsarinmu a taƙaice. Wannan tsari ko yayi? Wani daga cikin makarraban fadar yayi saurin yabawa. Kwarai kuwa, har na hango samun nasarar mutum daga yanzu. Wani ma ya faɗa. Dabarun ka sanyi Yarima, fatan mu komai ya tafi kamar yadda aka tsara. Galadima ya faɗa yana jinjina kansa. Gaba ɗaya mutanen wajen suka amsa cikin haɗa baki. Maganganunka cikin hikima da tsari suke, kowa a nan ya yaba da shawarwarinka. Saboda haka ku je ku ci gaba da shirye-shirye, sannan a buɗe ƙofa ga kowa domin samun ƙarin shawarwari. Ubangiji ya kasance tare da ku a koda yaushe. Mai martaba ya faɗa yana kallon Huzail wanda ke durƙushe a gabansa. Yarima Hafid da ke gefe ya juyar da kansa cike da bakin ciki. Ni fa duk bayanan naka a banza nake jin su, kana ganin dai abin da ke gaban mu yanzu. Ta yaya kake tunanin za mu iya samun sai yanzu a tsakiyar daga? Yarima Hafiz ya faɗa cike da fushi yana kallon Bahir wanda ya gama yi masa bayanin cewa ya shaida wa abokinsa komai, kuma har shi abokin ya iso cikin garin Halman tare da wannan hodar da za su faɗa wa Hussein wadda za ta fitar da shi daga hayyacinsa har su iya cimma manufarsu ba tare da asirinsa ya tona ba. Afuwa dai ranka ya daɗe, amma ka kasa hanzari na ne kafin in ƙarasa bayani na. A tunanina wannan lokacin ma shine babban lokacin samun damar mu, domin komai tsananin yaƙi dole ana samun lokacin hutawa, musamman in dai dare ya fara yi. Sai a kafa tuntuna domin mayaka su samu su rintsa. Duk da cewar ana samun masu tsaro, amma ba na tunanin tsaron ya kai na masarauta. A irin nan ne lokacin zaka kira Huzar zuwa tantan ranka ya daɗe, wanda ni kuma zan tabbatar an kafa shi nesa da na saura. Da mun watsa masa wannan hodar zai fita daga hayyacinsa har mu fita da shi babu wanda zai sani. Ka san babu wani sabo tsakanin Yarima da Hussein. Wani dalilin ne zai sa ya amsa kiransa cikin dare? Bisan da ke gefe ya tambaya. Wannan ma wani abu ne da na yi tunaninsa na kuma tsara shi. Tun a yanzu za mu fara gyara abubuwa ranka ya daɗe. Kowa ya sani a kowanne yaƙi baka shiga cikin kowace rundunar su, kana yaƙi ne kai kaɗai, amma wannan karan zaka tambayi Huzul da ya saka ka a cikin rundunarsa, wanda na tabbatar ba zai masa ba. To a lokacin da zaka kira shi zaka aika masa da sako ne akan ya zo ya faɗa maka wasu daga cikin tsare-tsaren su. Yarima Hafiz ya shiru yana auna maganganunsa, sannan daga can kuma ya rage kafaɗinsa da ƙarfi yana murmushi game da gida kansa alamun ya yarda da shawararsa kenan. Wissam da ke gefe sun koyar da kansa cike da hassada. Hawayen da ke bin idanuwanta ne ya gangaro ya sauka akan tafukan hannayenta da ta tsarawa ido, tana tuno yadda ta riƙe kafafuwan mai martaba da su tana kuka tana roƙonsa yafiya, da kuma yadda ya janye kafafuwansa ba tare da ya kalle ta ba. Ya kamata ki sha wani abu ran ke da yau kwanaki 2 kenan babu wani kwakwaran abu a cikin ki. Halra ta faɗa tana ijiye mata wata sassanyar fura da ke cike da zuma a gabanta.
Bata ko kalli mazubin ba, balle ta san abin da ke ciki. Ta yaya za ta iya cin wani abu a cikin wannan mummunan halin da take ciki? Ta yaya za ta iya cin abinci bayan mai martaba mahaifinta Huzal dama duk wanda ya ci labarin abin da ya faru na cike da fushi da ita? Ta yaya za ta yi tunanin cin abinci bayan sunanta ya shiga cikin bakin tarihin da ba zai taɓa goguwa ba a ƙasar Farbes? Ta yaya ma za ta yi tunanin jin daɗi alhalin duk rayukan da za a yi asara a yaƙin nan tana da kamashin laifi a kansa? Duk wani abu da zai tuna mata da laifinta a yanzu shi take nema, kuma yunwa tana ɗaya daga ciki. Tun lokacin da kika amsa laifinki a gaban mai martaba nake da na sanin kasancewar ki ƴata har zuwa yanzu kuwa. Na yi nadamar haihuwar abin da ya jawo min kunya mai martaba bayan tsawon lokacin da muka ɗauka tare. Saboda haka daga yau na hane ki da sake shiga gidan masarauta, balle har mai martaba da iyalansa su ganki su dinga tunawa da laifinki. Har hakan ni ma ya shafe ni. Ki bar na tsira da sauran daraja ta a idanun al'umma, Ruwaila. To mai saurare, bari mu dakata a nan. Shirinmu na gaba za mu tashi inda muka mu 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 na gaba za mu.